Anani ce, gatanan gatananku. A cikin garin Baƙin Kwabashu, akwai wani mayaƙi mai suna Suraj. Suraj jarumin gaske ne. Suraj yana da yara waɗanda su ma mayaƙa ne, sun fi 1000, kuma duk yaƙin da suka je sai sun yo nasara. Wata rana, Suraj da yaransa suna kan hanyar dawowarsu daga yaƙi. Garin da suka je suka yaƙa gari ne mai nisan gaske, sabida haka sai sun yi tafiyan kwana da kwanaki kafin su ƙarasa garinsu. Dalilin haka ne ya sa suke yada zango a garuruwa daban-daban. To a wannan karan ma, Suraj da yaransa sai suka yanke shawarar yada zango a bakin wani tsibiri a cikin wani ƙungurmin daji. Suraj ya ce da yaransa, "Ku mu yi kwana 2 a nan kafin mu ƙarasa. Kun ga tun da gefen ruwa ne, ma ci kifi iya cinmu, mu ci mu yi hani'an kafin mu koma gida. Amma wani hanzari ba gudu ba, duk da cewa a kusa da ruwa muke, kar ku manta, bayanmu ƙungurmin daji ne. Ba mu sani ba ko iya dabbobi ne kaɗai suke rayuwa a cikin dajin nan. Ba mu sani ba ko da akwai mutane. Ba mu sani ba ko maƙiya ne. Don haka zan raba ku gida biyu, kuma za mu yi gasa. Ɓangaren da suka faɗi a gasar, to su za su shiga cikin ƙungurmin dajin nan su je su gano mana ko menene a ciki. Idan lafiya lau sai mu yi zamanmu, idan kuma muka ga maƙiya ne to sai mu yaƙe su, ko kuma dai mu ci gaba da tafiyarmu tunda mun kusan ƙarasawa gida." Haka aka yi. Suraj ya raba su gida biyu, sannan suka yi gasa a tsakaninsu. Ɓangaren da suka faɗi, Suraj ya ce su kama hanya su shiga cikin dajin nan domin su je su gano menene a ciki. Suka yi ta tafiya, suka yi ta tafiya, suka yi ta tafiya a cikin dajin nan suna ta duddubawa. Can sai suka jiyo muryar mace tana rera waƙa. Sautin muryanta mai daɗin gaske. Suka yi ta bin sautin nan har suka ƙaraso ƙofar wani ƙatoton gida a cikin ƙungurmin daji. Gidan nan dai shi kaɗai ne a tsakiyar dajin nan. Sai dai ga abin mamaki, sai ga manya-manyan namun daji masu haɗari. Zakuna ne, damisa, kuraye da sauransu. Suna ƙofar wannan gida kamar su suke gadin gidan. Amma wani abin mamaki shine gaba ɗaya waɗannan namun dajin kamar bacci suke ji. Ga dai mutane a gabansu, amma ba su yunƙuro da zummar yin faɗa ba. Suna nan ne dai a tsaye, su ba a mace ba, su ba a raye ba. Kamar za su kai wa waɗannan namun dajin farmaki. Sai dai suka yanke shawarar cewa tun da dai ba su yunƙuro wa cutar da su ba, kawai su ƙyale su su shige wannan gida su je su gano wacce take yin wannan waƙa mai daɗi. Suna ƙusa kai kuwa suka shiga, sai suka ga wata kyakkyawar budurwa, son kowa ƙin wanda ya rasa. Tana ganin su ta dakata da waƙan, ta ce musu, "Sannunku da zuwa, maraba lale, na daɗe da sanin cewa za ku zo. Kuma ni duk wanda ya shigo gidana baya taɓa bari da yunwa. Sabida haka, kafin ma ku gabatar da kawunanku, ya kamata ku zazzauna, na haɗa muku farfesu mai daɗin gaske, in zuba muku ku sha. Idan ya so, daga baya sai ku gaya min ku wane ne, kuma me ya kawo ku cikin wannan daji." Jin hakan ya sa hankalinsu ya ɗan kwanta, suka ce, "Kai, amma kin iya tarban baƙi." Nan da nan kuwa suka zauna. Wannan budurwa mai suna Khairiyya ta shiga ɗakin girki, ta sambaɗo farfesu mai daɗin gaske, sai dai amma ta barbaɗa wani magani a cikin wannan farfesun, ta kawo musu, ta zuzzuba musu. Suna ta sha suna farin ciki suna hira a tsakaninsu. Suna gama sha kuwa, kamar an ce tak, gaba ɗayansu sai suka rikida suka zama akuyoyi. Tana ganin haka kuwa, ta ɓeke da dariya, ta ce, "Maganinku kwaɗayayyu. Ku fice min daga nan, ku je ku shiga ɗakin awaki, ku je ku yi zamanku, ku ci gaba da rayuwarku a nan. Kawai kuna ganin gida a cikin dokan daji, ku ƙusa kai ku shiga, a yi muku tayin abinci ku ci, ba ku ma san na ƙoshi ba, maganinku kenan." Ta kora su tana ta dariyar mugunta. A ɗaya ɓangaren kuma, da Suraj ya jira, ya jira, ya jira, bai ga yaransa sun dawo ba, sai ya shiga damuwa, sai ya gaya wa ɗaya ɓangaren cewa ya zama lallai lallai ya bi sawunsu. Sabida haka kada su je ko'ina, su tsaya shi a nan ya je ya ga abin da ya faru da ragowar 'yan uwansu.
Da Suraj ya shiga cikin dajin nan ya yi ta tafiya, can sai ya ci karo da wani tsoho a hanya. Tsohon nan ya ce masa, "Yaro, ina za ka?" Suraj ya ce, "Baba, zan bi sahun yarana ne wanda na tura su cikin wancan ƙungurmin dajin domin su je su gano mana wasu irin mutane ne ko dabbobi a ciki. Na tura su tun da daɗewa kuma har yanzu shiru ba su dawo ba." Sai tsoho ya ce, "Ina, ai ba za su taɓa dawowa ba." Suraj ya ce, "Me yasa ka ce haka?" Tsoho ya ce, "Na ga dukkanin abin da ya faru, wato a cikin wancan dajin akwai wani gida wanda ake cewa gidan ƙare kukanka. Wannan gida na wata budurwa ne mai suna Kairiya. Kairiya kuwa mayya ce, duk wanda ya shiga gidanta sai ta mai da shi dabba. Yaranka kuwa da idona na gani lokacin da ta mai da su akuyoyi, suna nan suna ta kuka. Kai ma kuma da ka ce za ka bi sawunsu, to kai ma abin da zai faru da kai kenan. Don babu wanda ya taɓa shiga gidanta a mutum kuma ya fito a mutum. A ƙofar gidan akwai manya-manyan namun daji, za ka ga zakuna, za ka ga damisa, kuraye da sauransu. Duk ba dabbobi ba ne, asalinsu mutane ne matafiya wanda suka shiga gidanta domin samun mafaka, amma ta ba su wannan farfesun nata da ta saba bayarwa na mugunta, duk ta mai da su dabbobi. Kai ma yanzu kana shiga abin da za ta fara yi maka ta yi kenan." Suraj ya ce, "To ni yanzu ya zama a yi na ga gidan nata, don ko me za ta yi sai dai ta yi, dole sai na bi sawun yarana domin ni na tura su." Tsoho ya ce, "Kar ka damu, ga wannan ganyen, sa a bakinka ka tattauna ka haɗiye. Wannan shine makarin wannan asirin nata, ko da ta barbaɗa maka wani abu a cikin farfesun nata, to ko da ka sha babu abin da zai same ka, hakan kuwa zai sa ta yi mamaki har ta yi maka wasu tambayoyi." Suraj ya gode wa tsoho, ya karɓi wannan ganyen ya tauna ya haɗiye, sannan ya kama hanya, ya nufi hanyar gidan. Ko da ya je ƙofar gidan, kamar yadda wannan tsoho ya bashi labari, haka ya tarar da waɗannan namun dajin. Ya wuce su kuwa, ya shiga har cikin gidan. Yana shiga kuwa ya ga wannan kyakkyawar budurwa mai suna Kairiya. Tana ganin shi kuwa ta fara faran-faran, ta ce, "Sannu da zuwa, maraba da jarumin jarumai. Na san da zuwanka, shi yasa na haɗa maka haɗaɗɗen farfesu. Kafin ma ka fara gabatar da kanka, bari in ɗauko maka wannan farfesu ka sha ka yi hani'an, sannan ka bani labarin abin da ya kawo ka cikin wannan ƙungurmin dajin." Ya riga ya san abin da take nufi, sai ya yi murmushi ya ce mata to, ta dai ta zubo wannan farfesu a cikin kwano, ta kawo masa. Ya kwa zauna a gabanta ya shanye farfesun nan. Tana ta jiran ya zama akuya, sai ta ji shuru. Sai ta zo ta same shi ta ce, "Kai, waye kai? Yanzun nan ina umartar ka, ka zama akuya." Sai ya yi murmushi, ya ce, "Ba zan zama ba." Sai ta kalle shi, ta ce, "Kai, waye kai?" Sai ya ce, "Ni ne nan Suraj, jarumin jarumai, wanda na turo yarana cikin dajin nan domin su zo su gano irin mutane da aljanun da suke cikin dajin nan, su kawo min rahoto. Ni na ɗauka iya mutane ne da aljanu da dabbobi, ban san har da mayu ba." Ta ce, "Mayu kuma?" Ya ce, "I mana, masu mai da mutane dabbobi ba?" Sai jikinta ya yi sanyi. Sai ya ce mata, "Ko kin ɗauka ban sani ba ne yarana sun shigo gidan nan kin mai da su akuyoyi?" Sai jikinta ya yi sanyi. Sai ta ce, "Wai kai wane ne? Kuma me ya bambanta ka da ragowar mutanen da nake ta haɗuwa da su?" Sai ya ce mata, "Ke ma wace ce? Kuma me yasa kika zama mayya kike yin mugunta? Me yasa kike mai da mutane dabbobi? Wannan abin da kike yi ba abu ba ne mai kyau." Sai maganganun Suraj ya taɓa ta, sai ta fara hawaye. Sai ta ce masa, da ba haka take ba, ita da iyayenta ne kaɗai suke zaune a cikin wannan daji. Bayan iyayenta sun rasu, sai ya zamana ita kaɗai ce a cikin wannan daji. Sai ya zamana ba ta da abokai sai aljanu, su ne suke zuwa suke wasa da ita. To su ne suka koya mata wannan asirce-asirce da take yi domin ta maida mutane dabbobi. Kuma ta ce ba ta yi ne domin mugunta, sai dai tana yi ne domin jarraba ƙarfinta da kuma jarraba iya amfani da waɗannan sihirrukan da aka bata. Ya ce, "To yanzu dai ina buƙatar ki dawo da mutanena da dukkanin mutanen da kika mai da su dabbobi, ki dawo da su mutane kamar yadda suke da."
Sai ta ce to, sai ta je ɗakin da take ajiye awakai, ta barbaɗa musu wani garin magani, dukkansu suka rikiɗa suka dawo mutane. A gajiye ba kamar yadda suka shigo ba. Sannan Suraj ya roƙe ta, su ma manyan namun dajin nan da suke zaune a ƙofar gidanta, wato zakunan nan da sauransu, ya roƙe ta ya ce duk su ma ta mai da su mutane kamar yadda suke. Ta je ta fesa musu wani garin magani, dukkansu suka dawo mutane. A gajiye suke, wasu ma duk sun tsufa saboda tsabagen wahalan da suka sha a gurinta. Suka fara kuka, ta durƙusa a gabansu, ta nemi yafiyansu, ta ce bata san me yasa ta aikata wannan abu ba, amma dai tana fatan za su yafe mata. Gaba ɗaya mutanen a tsorace, kowa ya ce yana son ya koma inda ya fito. Ta ba su haƙuri, ta ce za ta haɗa musu liyafar bankwana, kuma domin ta daɗa ba su haƙuri akan muguntar da ta yi musu a baya. Da dare ya yi ta shirya musu liyafa, ta dafa abinci kala-kala masu daɗin gaske, ta zuzzuba wa kowa, kowa ya zauna yana ci yana murna. Shi kuma Suraj a ɗaya ɓangaren ya keɓe ya je ya tsaya shi kaɗai yana ta tunani. Ya za a yi a ce wannan kyakkyawar budurwa ita kaɗai a cikin daji haka? Me yasa ba za ta fita cikin gari ba ta dai ta ci gaba da rayuwarta a cikin mutane? Me yasa ta zama mayya mai mai da mutane dabbobi? Haka dai ya zauna ya ta tunani har gari ya waye. Da gari ya waye, mutanen nan gaba ɗaya suka haɗu suka ce sun gode, amma suna son su koma cikin gari. Kairiya ta sake durƙusawa ta nemi yafiyarsu, sannan ta gaya musu cewa ba komawa cikin gari ba ne haɗari, illa ba su da wata hanyar da ta wuce kan ruwa, kuma akan wannan ruwan akwai wani ƙatoton dodo wanda ba shi da wani aiki sai cinye mutanen da hanya ya biyo da su ta kan ruwa. Nan da nan Suraj ya ce wannan ba matsala ba ne, shi ya sa na kasance jarumin jarumai, a cikin daƙiƙa ɗaya zan iya kashe wannan dodon. Kairiya ta ce ina, ba za ka iya da shi ba. Na san wannan dodon kuma na san abin da zai iya aikatawa. Da yatsansa guda ɗaya zai iya kifar da jirgin ku. Gaba ɗaya ku nitse. In ya so sai ya bi ku cikin ruwa ya je ya cinye ku. Sai ɗaya daga cikin mutanen da ke zaune a gurin ya ce, ni zan iya, na san makarin waɗannan dodannin. Idan da za ku iya sama min kwari da baka amma na wuta, to zan iya kashe wannan dodon. Kairiya ce ce tabbas wannan haka ne, makarin wannan dodo shine kwari da baka na wuta. Sabida haka zan baka kuwa domin ka kashe wannan dodo, idan ba haka ba, ba zai bari ku wuce ba. Kairiya ta ɗauko kwari da baka na wuta ta bawa wannan tsoho. Gaba ɗaya mutanen nan da mutanen Suraj da shi Suraj ɗin kansa suka shirya tsaf suka jeru a cikin ruwa, shi kuma wannan tsoho ya shiga wata kwale-kwalen daban. Suka yi bankwana da Kairiya wacce ta tsaya a nan tana ta kuka. Yanzu za ta sake kasancewa ita kaɗai, duk da cewa ta yi alkawarin cewa ba za ta sake cutar da kowa ba. Tana ta kuka, Suraj da mutanensa da ragowar mutanen nan suka kama hanya suka tafi. Suna zuwa ko daidai inda dodon nan yake. Wannan tsohon ya zaro kwari da bakansa na wuta ya ɗana wa wannan dodo, dodo ya mutu. Suka ci gaba da tafiya abinsu. Sai dai suna cikin tafiya a cikin ruwa, kawai sai Suraj ya tuna da Kairiya, sai ya ji ya tausaya mata. Sai ya gaya wa mutanensa cewa shi fa ba zai iya barin Kairiya a cikin wannan daji ba, sabida haka sai masa haƙuri su ci gaba da tafiya, shi zai koma ya ɗauko ta, ya dawo da ita cikin mutane. Yaran Suraj suka ce, anya kuwa za mu iya barin ka kai kaɗai ka koma gare ta? Mu fa muna tsoro. Idan bata sauya halayenta kamar yadda ta yi alkawari ba fa, me zai faru da kai? Mu dai gaskiya ba ma son ka tafi. Suraj ya ce musu kada su damu, zai iya da ita. Suraj ya koma. Tana ganin su kuwa ta fashe da kuka. Ta ce Allah sarki, na ɗauka ni kaɗai zan ƙaraci rayuwata a cikin wannan dajin. Sai ga ka ka dawo. Sai Suraj ya ce, i, na dawo. Na zo ne domin in mai da ke garinmu. In kai ki gurin sarkin garinmu domin ya ɗaura mana aure da ke. Kairiya ta ji daɗi a ranta. Nan da nan ta yarda, ta kwabi Suraj suka koma garinsu tare, inda aka ɗaura musu aure, aka sha shagalin biki, suka ci gaba da rayuwarsu cikin jin daɗi. Da ba don ƙarya ƙarya ba ce, da sai in ce muku na tuƙa tuwo da allura a cikin tulu kuma na kwashe da reza. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera, Anani ce.